Shugaba Trump na Amurka ya yi barazanar sake farwa Iran matuƙar suka gaza cimma sulhu a Pakistan. Harin Isra'ila a Lebanon ya janyo asarar rayukan jami'an tsaron ƙasar sama da 10. 'Yan adawa a Venezuela sun buƙaci gudanar da zaɓe bayan cikar wa'adin mai gurbin hamɓararren shugaba Maduro. Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi barazanar yin amfani da jiragen ruwa na yaƙi waɗanda ke makarar makamai don kaiwa Iran farmaki. Matuƙar tattaunawar yarjejeniyar cimma sulhun tsagaita wuta a ƙasar Pakistan ta gaza cimma nasara. Mr. Trump na wannan jawabi ne a tattaunarsa da jaridar New York Post a wannan Juma'a. Yana mai cewa dakarunsa sun shirya tsab don tarwatsa Iran fiye da yadda yaƙin da ya gabata, la'akari da zage damtse da suka yi. Tuni mataimakinsa JD Vance ya kama hanyar zuwa birnin Islamabad a Juma'an nan domin wakiltar Washington a zagayen farko na tattaunawar lalubo bakin zaren dakatar da yaƙin, biyo bayan amincewar da ƙasashen biyu suka yi ta tsagaita wuta ta tsawon makonni 2. Lebanon ta tabbatar da mutuwar jami'an tsaronta 13 sanadiyar harin da Isra'ila ta kai birnin Nabatiya yau Juma'a kan gine-ginen gwamnati. Hukumar tsaron sirri ta ƙasar ta ce hararen na bamamai da na atilare sun fada kan ofishin gwamnati a lokacin da jami'a ke tsaka da aiki. Tuni shugaba Joseph Aoun na Lebanon ya yi Allah wadai da farmakin kan cibiyoyin gwamnati, wanda ya ce hakan ba zai hana su kare 'yancin ƙasarsu ba, inda ya kira ga ƙasashen duniya da sa baki don dakatar da Isra'ila daga kaiwa ƙasar hari. Kimanin mutane bakwai ne suka mutu, wasu 13 suka samu raunuka a ƙasar Afghanistan bayan da 'yan bindiga suka buɗe mutane wuta a lardin Herat na yammacin yau Juma'a. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta bakin mai magana da yawunta Abdulmatin Kani ta ce maharan sun je garin akan babura tare da farwa mutanen waɗanda ke taro na hutun Juma'a. Har zuwa wannan lokaci babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin harin, sai dai rahotanni a ƙasar na zargin ƙungiyar ta'addanci ta SKP da aikata wannan ta'asa wadda ta jima tana amfani da irin wannan salo akan fararen hula. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan adawa Venezuela sun buƙaci a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa bayan cikar wa'adin kwanaki 90 da doka ta yi tanadi na maye gurbin hamɓararren shugaban ƙasar Nicolas Maduro da Amurka ta kama. Jagora adawar ƙasar wadda ta lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel, Maria Corina Machado ta jam'iyyar Vente, ta ce wajibi a shirya zaɓen a cikin kwanaki 30 masu zuwa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. A ranar 5 ga watan Janairun da ya gabata aka rantsar da mataimakiyar Maduro wato Delcy Rodriguez a matsayin shugaba ta riƙon ƙwarya kwanaki 2 bayan harin da dakarun Amurka suka kai tare da cafke shugaban bisa umarnin shugaba Donald Trump. 'Yan sanda a Burtaniya sun kama wani ɗan ƙasar Sudan mai shekaru 27 bisa zargin aikata laifin kisa da kuma jefa 'yanci rani cikin haɗarin rasa rayukansu ta hanyar jigilarsu da kwale-kwale don shiga Burtaniya ta barauniyar hanya. Mutane huɗu ne suka mutu sanadiyar shiga Burtaniya ta ruwa a ranar Alhamis sakamakon yunkurin durowa daga jirgin a lokacin da yake neman kifewa, kamar yadda 'yan sandan Faransa suka bayyana, waɗanda suka haɗa da maza biyu da mata biyu. Daga cikin waɗanda suka tsira da rayukansu akwai ƙananan yara biyu da aka garzaya da su asibiti sakamakon tsananin sanyi da ya kama su. Kuma tun aka karkata akalar sauran 'yanci ranar 38 zuwa gaɓar ruwan Faransa don komawa inda suka fito. Ƙarshen labaran duniya kenan.
Wanda Muhammad Abdulkarim, wato wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za mu je Gabas ta Tsakiya, inda a yau ne birnin Islamabad na ƙasar Pakistan ke karɓar bakuncin taron tattaunawar sulhu a tsakanin ƙasashen Iran da Amurka domin kawo ƙarshen yaƙin da ya ɗaiɗaita yankin. A Hungary kuwa a wannan Lahadin ne za a yi zaɓen sabbin 'yan majalisar dokoki. Muna tafe da yadda take kayawa. Muna kuma tafe da shirin darasin rayuwa da ma na lafiya, sai kuma ra'ayoyinku. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga jigon shirin. Yayin da 'yan tada ƙayar baya ke sabunta hare-hare a Najeriya da wasu yankunan tafkin Chadi, wasu bayanan sirri na cewa sojojin haya na ƙasashen waje masu alaƙa da ƙasar Hungary na jagorantar ayarin sojoji 100 a ƙasar Chadi. Wannan dai na zuwa ne bayan wata ganawar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi da takwaransa na Chadi kan batun tsaro. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da wakilinmu Bala Musa ya aiko mana.
A cikin wannan mako ne dai mahukuntan tarayyar Najeriya suka yi nasarar korar Alas Babur, wani ba Amurka da sha tsawon lokaci yana tunzuri cikin neman kare kiristocin da ke a tarayyar Najeriya.
Kafin bullar Gaspar Oban, ɗaga shugaban ƙasar Hungary da kuma ke taka rawa a ƙasar Chad a yanzu, duk da ya ƙoƙari na kare kiristocin da ke a yankin Sahel. Duk da cewa da mahukuntan tarayyar Najeriya suna faɗin basu da ilimin rawa ta sabon Oban ɗin. Majiyoyi sun ce tun a shekara ta 2023 ne dai matashin da ke da mukamin kaftin a sojan na Hungary ke kai kawo tsakanin Chad da Budapest, kuma ke ta ƙoƙarin tada rundunar ta jihadin kare Kiristan da ke fuskantar barazana ɓangare na masu ta'addan yankin. Akalla soja 200 ne da Oban ɗin ya ce yana shirin da ya tura zuwa ƙasar Chadi domin aikin kare Kiristan da ya ce a masa wahayi kansa. To sai dai kuma ƙaruwar amorin sabuwar gangar ta Masihu dai a faɗin Reverend John Joseph Hayab da ke zaman shugaban Kiristocin arewacin tarayyar Najeriya na da ruwa da tsaki da tasirin da ke ta yana ta gizo maimakon na ƙorafi na Kiristocin da ke a tafkin Chadin.
Shi mutumin America da kuma shi mutumin Hungary bai yi wa sun taso ne bisa ga labaran da suka ji, sai suna tunanin to wane gudunmawa da za su yi domin kariyar Krista a Nigeria da Chad da kuma kowane ƙasa. Na yi imani babban hanyar da za mu magance damuwar Nigeria yana hannun 'yan Nigeria ne. Da farko yana hannun gwamnati ta kimanta gaskiya, na biyu yana hannun shugabanninmu na addinai. Idan yau ana cutan Joseph, kada wani ya ce, "A'a Joseph, kada ka faɗa ana cutanka." Kawai a bincika a ji shin kukan Joseph gaskiya ne, idan gaskiya ne wane ne ke cutan Joseph, a magance wannan, a gyara wannan.
Adalci cikin ƙasa ko kuma hayaniyar addini, kama daga masu ƙoƙarin sa kansu zuwa ƙasashe na waje dai. Batun na kare Kirista dai daga dukkanin alamu na zaman sabo na salo a ƙoƙari na ruɗin lamura a cikin ƙasashen Sahel. Babban buri na kare Kirista ne dai alaga misali ya kai ƙasar Amurka tsohon hannu da ƙila ma kafa cikin rashin tsaron da ke a tarayyar Najeriya. To sai dai kuma har zuwa yanzu babu alamun tasirin rawar Amurkan a cikin ƙasar da ke kallon sake tashin rashin tsaron. Adamu Garba dai na sharhi cikin zamantakewa ta ƙasar da kuma yace da biyu a ƙoƙari na kare kiristocin da ke farin jini a zuciya ta sojan sa kan.
Haka kawai ka taso daga Hungary ka ce wai zaka zo nan, wai kai burinka shine ka kare Kiristoci. Kaga wannan gaba ɗaya akwai wata tsari ɓoyayya. Mafi aksari akwai abin da suke nema a wannan wurare ta gefen Lake Chad ko kuma ta gefen Sahel, sai su yi amfani da addini su shigo saboda su cimma bururukansu wanda ƙaransu zai yi kuma ya cutar da.
Duk da cewa dai babu dalla-dallar tasirin Oban da cikin batun rashin tsaron da ke tashi cikin tafkin Chad a yanzu. Cikin makon jiya dai an gana tsakanin shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu da takwaransa na Chad a Abuja bisa rashin tsaron da ke tashi a cikin tafkin yanzu. Kabiru Adamu dai yana shirin cikin batun tsaron da kuma shi ana buƙatar ƙara sa ido a ɓangaren mahukunta na ƙasashen a cikin neman toshe damar kutse a ɓangaren na 'yan sa kan da ke barazanar rikide rikicin yankin zuwa batun addini.
Faɗace-faɗace, haƙƙan ma'adinai ba tare da izini ba, dukkan wa'annan za ka ga da hannun ƙungiyoyi na ƙasashen waje da kuma ƙasashen na waje. Sukan yi ta baƙi wanda za su shigo matsayin baƙi ne sun zo ziyara, da waɗanda kuma misali aiki ne aka turo su. Duk gwamnatin da take wannan yankin wadda ba ta yi la'akari da wannan ba, to gaskiya ta kuka da kanta.
Tun da dama ƙasashen yankin ke kalanta ruwa ta baki na waje a ƙungiyoyin jihadin da ke ta ƙarin ƙarfi cikin ƙasashen yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Akan wannan batun nema na tuntuɓi Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro, bincike da tu'amali da bayanan sirri. Na kuma fara da tambayarsa zargin shigar sojojin haya na ƙasashen waje yankin tafkin Chad ɗin nan na ci gaba da tayar da ƙura kan tsaro a yankin. Shin ya yake kallon abin a dunkule?
To hakan yana bayyana abubuwa guda uku. Na farko, wato rashin kyakkyawan ƙawance na rashin amana a tsakanin ƙasashe mabambanta da suke a wannan yanki. Na biyu, yana nuna sarci daga shugabanci. Na uku, yana nuna halin raunin da ƙwarewa da kuma yin amfani da damar da su wato jami'an tsaro ko kuma ma'aikatan tsaro waɗanda suka fito daga wannan yanki suke da ita.
Kana ganin sauƙi ne ya sa shigowar sojojin ƙasashen waje ƙasashen Afirka ba tare da sanin gwamnati ba, ko dai ana ƙulla wata yarjejeniya ne mai ɓullewa ta ƙarƙashin ƙasa don daƙile 'yan da ƙayar baya?
Zai iya zama dukkanin abubuwan guda biyu. Yana iya zama sauƙi bisa waɗancan dalilai guda uku da na bayyana a baya. Abin da ya sa kuma za mu iya cewa watakila akwai wata ƙulleleniya shine kamanceceniyar irin yadda ƙasashen yammacin Afirka, yammacin duniya, waɗanda suke da wato dabarun abubuwan buƙace-buƙace na gina ta makomar tattalin arzikinsu ta yin amfani da kayayyakin ma'adanai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jibge a waɗannan ƙasashe.
Amma shigowar waɗannan sojojin kamar ya ƙara kawo hargitsi ne ma mai yakon zaman lafiya. Me za ka ce a game da wannan?
Dole ne haka ya faru sakamakon cewar a tsagerin da ke wannan yanki dole ne ya zama su waɗannan sojoji da suke shigowa sun samu haɗin kansu wajen samun musu da hanyoyi da dabaru da za su iya samun makamai ta hanyoyi guda uku. Ko dai na kyauta don samar da yanayi wanda zai tilasta gwamnatocin waɗannan yankuna su ma su fito da kuɗi su sayi makamai mallakar ko 'yan waɗancan ƙasashe ne waɗanda suke kan uwar gami. Abu na biyu, mashigin kan iyakar dukkanin waɗannan yankuna ta ruwa da ta sama da ta ƙasa ba su da kyakkyawan tsaro na kulawan da ya kamata. Sannan abu na uku, wannan ita ce dabarar da ake amfani da ita wajen ban gishiri in baka manda. Tana iya yiwuwa ya zama suna kawo makamai ta bayan gida, suna miƙawa waɗannan, su kuma suna ci gaba da kwashe wato waɗannan ma'adanai cikin arha.
To yanzu shigowar sojojin ne a taƙaice da sunan yaƙi da ta'addanci, kana ganin yana da wata illa ne ko tasiri, wanne ne kake tunanin ya fi yawa a ciki?
Ba da sunan yaƙi da ta'addanci suke shigowa ba. Ya fi tasiri akan ƙarfafa matsalar rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. Domin shi ne zai ba da dama ga shugabannin yankin su shugabanci na kama karya, kuma shi ne zai ba da dama ga tsagerun da suke kai komo su samu damar samun mallakar makamai waɗanda watakila yankunan lardin ƙasashen ma ba su da shi. Wannan zai ba da damar a ci gaba da satar ma'adanai da sauran abubuwa na waɗanda Allah Ubangiji ya shimfiɗa a wannan yanki. So tasirin samar da rashin tsaro ya fi yawa fiye da magance matsalar tsaro.
Duba da yadda ka nuna kamar illar abin ya fi tasirin yawa, waɗanne hanyoyi kake ganin ya kamata a bi domin magance wannan matsala?
Abin da ya kamata a yi don magance wannan shine ƙasashen su haɗa kansu kuma ya zama sun ɗaya kenan. Na biyu, su samar da manufa iri ɗaya. Na uku, su zama suna kan mai uwa da wabi, ba wata alfarma, duk wanda aka samu ko ɗan wace ƙasa ne ya zama akwai tsari. Na huɗu, a tabbatar da gyara mu'amala ta kan iyaka. Sannan na biyar, a tabbatar da cewar ƙungiyoyin suna da haɗa kai ba tare da munafunci ko kuma nuna wariyar launi na cewar wannan raunan Faransa ne, wannan raunan Anglophone ne. To in an yi wannan, sai kuma su shugabanni su ji tsoron Allah.
Tattaunawar mu kenan da Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro, bincike da tu'ammali da bayanan sirri, kuma ƙarshen jigon kenan. A jamhuriyar Nijar kuma a yau ne minista da kuma shugaban kula da harkokin sadarwa ta ƙasa ta ONC suka gana da ɗaukacin ma'aikatan kafofin sadarwa da ma 'yan fafutuka masu yada labarai ta yanar gizo a wani mataki na sanar da su muhimmancin sadarwa a lokacin da ƙasa ko kuma duniya ke cikin yanayi na yaƙi, da nufin cimma burin fahimtar juna wurin inganta sadarwa ga 'yan ƙasar ta Nijar, yayin da wasu 'yan jaridar suka yi fatan ganin an sallamo abokansu da ke tsare don su samu gudanar da wannan aiki tare. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
A jawabin da ya yi, shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa ta ONC Ibrahim Manzo Jallo ya ce suna cikin lokacin da aikin sa ido na daidaita lamura a fannin sadarwa ke a matsayin wani ƙalubale a fannin tsaro na ƙasa. Ta sabili da haka ne hukumar sadarwa ta ƙasa ke cikin shirin ƙaddamar da wata doka da za ta tsara yadda kafofin yada labarai za su rinka tantancewa da tacewa kafin yada duk wani labari da ka iya zama labari mai hatsari ga tsaron ƙasa.
Primo, l'une des priorités absolues.
Na farko, dalilanmu na ɗaukan wannan mataki don a samu daidaito ne tsakanin 'yancin faɗar albarkacin baki da 'yancin samun labarai da kuma burin kare martaba da tsaron ƙasa. Daidaito ne mai wahalar gaske, amma kuma yana da babban mahimmanci domin 'yancin faɗar albarkacin baki wani gimshiki ne na zamantakewa tsakanin al'umma. Duk wani ma'aikacin yaɗa labarai yana da kyau ya rinka taka tsantsan wajen tabbatar da labari ta hanyar da ta dace kafin wallafa shi, musamman ma kan batutuwan da ke da hatsarin gaske.
Vérification rigoureuse.
Daga nashi ɓangare, ministan kula da harkokin sadarwa na ƙasa Ali Aji Sallatu ya ce ƙasar Nijar na fuskantar wani yanayi da ta kamata kowane ɗan ƙasa a duk fannin aikinsa ya kasance ɗan ƙasa wanda ya san abin da yake yi.
Chers collègues, reconnaissons-le, acceptons-le, nous sommes en guerre.
Ya ce, ya ku abokan aiki, ku sani babu wani kace na ce, a yanzu dai muna cikin yanayi na yaƙi. Don haka aikin kowa da kowa, ya kasance soja ne ko farar hula, duk a ƙayyade yake. Wannan ƙudurin doka na hoɓɓasa don kariyar ƙasa, kowane ɗan Nijar a duk inda yake yana da rawar da zai iya takawa cikin wannan tsari. Ta sabili da haka ne nake kira a gare ku, ku kasance abokan tafiya, domin lokaci ne na haɗin kan 'yan ƙasar Nijar su zama da tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin samar da sadarwa mai inganci ta zaman lafiya da ci gaba.
De la stabilité et du progrès.
A fannin 'yan ƙungiyar nan ta 'yan jarida da sauran ma'aikatan sadarwa ta Sinatik, ta bakin sakataren ƙungiyar Mudi Musa, Bayan yaba wannan haɗuwa, ya ce lalle wannan aiki ne da zai fi kyau idan har gwamnati ta sallamo dukkanin 'yan jarida domin ci gaba da aiki tare.
Akwai hanyoyi ɗagi-ɗagi da ake iya bi kafin ya kai ga zuwa gidan yari, saboda duk in kun duba yau ni ban ga ɗan jarida guda ba wanda bai tare da waga tahiya ta refondation. Kenan in an yi abu cikin kuskure, wannan ya kamata mahukunta su ma su gane. Saboda wannan yasa muke ƙara kira da babban murya, wa'annan wanda suke tsare gidan yari, gwamnati ta ga ya ne zata yi ta musu sulhu na a sako su, su ma su komo a ci gaba da wannan aiki na tsare ƙasa, na kare mutuncin ƙasa.
Babban burin da ƙarshe shine na ganin a nan gaba kafofin sadarwa na ƙasa sun dukufa wajen yaɗa bayanai na zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa. To ko ba tsoron wasu su kalli lamarin a matsayin wani salo na hana faɗin albarkacin baki? Tambayar kenan da naiwa Muhammadu Tahiru na ƙungiyar 'yan jarida ta Onimed, wanda ya ce babbar mafita dai a lokacin yaƙi ita ce ta haɗin kan 'yan ƙasa.
Akwai wani lokaci a yaƙin duniya na biyu a Japan da a France wanda akwai 'yan jarida sai su dan bar aikin dan jarida su kaɗan saboda su taimaka ma gwamnati da farfaganda da sauransu, saboda duk inda yake akwai matsala su kigaye, kuma da akwai inda suka ce su ce gaga.
Abin jira a gani dai shine wasu hukumomi da ke fatan ganin kafofin sadarwa na ƙasar ta Nijar sun rungumi wannan tsari na yada ayyukan son ƙasa da walwale labaran ƙarya za su ci gaba da damawa da dukkanin kafofin sadarwa na ƙasar ta Nijar ba tare da nuna wata wariya ba, tare kuma da duba hanyoyin tallafawa kafofin sadarwa masu zaman kansu don ganin sun samu ruwan ciki domin janyo na rijiya cikin nishaɗi da ƙwarin gwiwa. Salisu Bukari.
To idan muka bar Jamhuriyar Nijar kuma, a yau Juma'a ne birnin Islamabad na ƙasar Pakistan ke karɓar bakuncin taron tattaunawar sulhu a tsakanin ƙasashen Iran da Amurka domin kawo ƙarshen yaƙin da ya ɗaiɗaita yankin Gabas ta Tsakiya. Ana dai shirin gudanar da taron ne duk da babban giɓin da ke tsakanin ɓangarorin biyu kan batutuwan buɗe mashigin Hormuz da ma haɗe Lebanon a dakatar da yaƙi. Ga dai wakilinmu Mahmud Yaya Azare da ƙarin bayani.
An dai shiga gudanar da taron ne duk da wagegen gibin da ke tsakanin bangarori biyu da ke tattaunawar kan batutuwan da su ne jigon zaman taron, wato batun buɗe mashigin Hormuz da kuma haɗe Labanan a dakatar da yaƙin da ake da Iran. Kamar da yadda mataimakin shugaban Amurka JD Vance ke faɗa wa 'yan jarida kan hanyarsa ta zuwa ƙasar ta Pakistan don jagorantar tawagar ƙasarsa a taron, ga dukkan alamu ganawar tasu za ta yi zafi, sai dai ya yi amannar cewa irin kyakkyawar fatar da bangarori biyun ke ci gaba da nuna wa juna kan iya sanyaya wannan zafin.
Iranians promising to open the Straits of Hormuz.
Ya ce Iraniyawa sun alkawarta mana buɗe mashigin Hormuz ba da wata wata ba, duk da cewa har yanzu ba su kai ga yin hakan ba. Sai dai muna da kyakkyawar fatar cewa tattaunawar da za mu fara za ta kai ga cimma yin hakan. Ƙasar ta Iran da ya ta ginda sharaɗin samun tabbacin dakatar da kai hare-haren Isra'ila kan Labanan kafin ta buɗe mashigin na Hormuz. Ta ma kuma lamunta ta halarci shi kansa taron da ake a ƙasar ta Pakistan, tana mai dagewa kan cewa ko da ta buɗe mashigin a yanzu, irin ɓarnar da aka yi wa mashigin a yayin yaƙin kwanaki 28 ɗin da aka kai mata da ma sabon matakan kare kanta da ta ɗauka zai kawo sabon tsari a yadda jiragen ruwa ke keta mashigin, kamar yadda mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Sa'id Khatib Zada ke faɗi.
We had no option just to respond to these new atrocities.
Ya ce ba mu da zaɓin da ya rage mana bayan ganin irin aika-aika da Isra'ila ta tafka na yin kisan ƙare dangi ga ɗaruruwan fararen hula a Labanan kan banda mu sake rufe mashigin na Hormuz. Amma a yanzu idan har Amurka ta shawo kan Isra'ila ta dakatar da kai hararanta kan Labanan, za mu buɗe mashigin ya dinga gudana bisa sabon tsarin da zai tabbatar da tsaron ƙasar mu da ma tsaron su kansu jiragen. Duk da irin wannan kyakkyawar fatar da ɓangarori biyu masu yaƙin ke yi, sai dai irin dagewar da Isra'ila ke yi na rabe batun yakinta da Labanan da wanda take a ƙasar ta Iran, da ma ci gaba da shan alwashin da Firaministan ta Benjamin Netanyahu ke yi na ci gaba da yaƙar ƙasar ta Iran ko da an cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙi tsakaninta da Amurka, ya sanya wasu na nuna mummunar fata ga makomar tattaunawar ta Pakistan, lamarin da ya sanya Firaministan Canada Mark Carney yin kira da a sake tsarin ajandar tattaunawar da za a yi a ƙasar ta Pakistan.
The ceasefire needs to include Lebanon.
Ya ce dole ne a sanya Labanan a wannan tsagaita wutar da ake, amma sanya ta cikin yarjejeniyar dakatar da yaƙi baki ɗaya, muddin ba so muke a ta yin kwangwabakon baya kan wannan matsalar ba. Shi ma Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya nemi da a shigar da ƙasashen Gulf a zaman tattaunawar.
Don a samu a yi ta ta ƙare dangane da matsalolin da suka danganci yaƙin. Shi kuwa shugaban Turkiya Recep Erdogan cewa ya yi:
İsrail hükümeti savaşı sonlandırmaya dönük.
Ya ce Isra'ila ce a koyaushe take zama kadangaren bakin tulu na kawo ƙarshen yaƙi da ma.